الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Yau Talata, ranar 4 a nawa ga watan Bature? Farkon littafin nan ya ƙunsa a ainihin kyautata niyya, riƙo da sunna da kuma muhimmancin neman ilimi. Bayan mun gama wannan ɓangare, to in Allah ya yarda mako mai zuwa ko mako na sama, to kuma za ku ga malam ya ɗebo ɓangarori da ya shafi ibada, ɓangarori da ya shafi a tsarki, da abin da ya shafi sallah, da abin da ya shafi azumi, da abin da ya shafi zakka, da abin da ya shafi aikin hajji, da abin da ya shafi kasuwanci, da duka waɗannan babuka na addinin Musulunci. Zaka gani babu abin da malam bai ƙoƙari ya taɓo ba daidai gwargwado, wanda wannan littafi at-Targhib wa Tarhib yana ɗaya daga cikin littattafai masu muhimmanci wanda malaman hadisi suka ba muhimmanci matuƙa gaya tun daga zamanin da har zuwa yanzu, tsawon kusan shekaru kusan 900 kenan ana amfani da wannan littafin at-Targhib wa Tarhib, tunda shi wanda ya wallafa littafin ya rasu hijira na da 666. Ka gani za a samu kwatankwacin shekaru 700 zuwa 800, 700 zuwa 800. To yau za mu yi magana akan ainihin kwaɗaitarwa game da yaɗa ilimi, wadilalati ala alkhairi, da kuma nuna wa mutane alkhairi. Hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, saurara wannan hadisi ku ji muhimmancin ilimi. Yace inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Annabi ya ce lalle daga cikin abubuwan da suke cimma mumini na daga ayyukan shi da kyawawan ayyukan da yayi bayan ya mutu, daga cikin abubuwan da za su dinga cimma har kabarinka na alkhairi, akwai ilman allamahu wa nasharahu, ilimin da ka karantar da mutane kuma ka yaɗa wannan ilimin. Shi fa wannan ilimi da ka karantar kuma ka yaɗa ilimi, ina yawan yin magana akan wato misconception ɗin da ake da shi, rashin fahimtan cewa shi fa yaɗa ilimi ba wai sai malamai ba. Iyaka abin da ka sani ka isar da shi ga wani, to ka yaɗa ilimi ya wadatar. Aw waladan salihan tarakahu, daga cikin abubuwan da ladan shi zai dinga gudana gare ka da akwai ɗa na ƙwarai da ka bari. Aw mushafan warrasahu, ko ƙur'anin da ka gadar da shi. Aw masjidan banahu, ko masallaci da ka gina, ka gina wa mutane masallaci, ko ka tarar ana gini ka kawo buhun siminti ka aje. Aw baitan libni sabili banahu, ko kuma gida ka gina wa ɗan kan hanya. Mun karanta wannan hadisin a baya ko? Eh, aka zo aka samu wani wuri ka ce to kayi gini, duk wanda ya zo wanda bai da masauki ya kwana a nan. Aw naharan ajrahu, ko kuma wata ƙorama ta ruwa ka gudanar da ita. Aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi, ko kuma sadaka da kai daga dukiyanka tun kana da lafiya da kuma ranka. Kana da lafiya ka ba da sadaka, ba sai kaga ka kusa mutuwa ba ka fara abawa na abawance. Yalhaquhu min ba'di mautihi, duk waɗannan abubuwa suna cimma mutum bayan yayi wafati. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan, wal Baihaqi, rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihihi bi nahwi. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khairu ma yukhallifu ar-rajulu min ba'dihi thalath. Mafi alkhairin abin da mutum zai bari gado bayan ya rasu to abu uku ne. Waladun salihun yad'u lahu, ka bar ɗa na ƙwarai da zai dinga maka addu'a. Wa sadaqatun tajri yablughuhu ajruha, da kuma sadaka mai gudana, ka haƙa rijiya bohol ana ɗiban ruwa.
Ka gina masallaci, ka gina makarantar Islamiyya. Wa ilmun yu'malu bihi min ba'dihi, da kuma ilimin da ake amfani da shi bayan baka. Wayannan abubuwa guda uku duk suna iya haɗuwa, amma fa sai malami kaɗai ne ke iya haɗa wayannan abubuwan guda uku. Ya zamana ka rasu ka bar ɗa na ƙwarai, kuma ka yi sadaka jariya, misali ka yi borehole ko ka gina masallaci ko makaranta, kuma ka karantar da ilimi, an ci gaba da karanta littafin da ka karantar. To kaga wannan sai malami ne zai iya haɗa wayannan ukun gaba ɗayansu. Rawahu Ibn Majah bi isnadin sahih. Wa taqaddama hadithu Abi Huraira. A can baya mun karanta hadisin Abi Huraira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Idan ɗan adam ya rasu, to duk aikin da yake yi an dakatar da aikin, sai dai abubuwa guda uku. Sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, shine aikin da ka yi na sadaka wanda idan ka mutu ba zai tsaya ba. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da ake amfana da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na ƙwarai da ke ma addu'a. Rawahu Muslim. Wa ruwiya an Samurata bin Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma tasaddaqa an-nasu bi sadaqatin mithli ilmin yunshar. Mutane ba su taɓa yin sadaka da wata sadaka mafi tsada, mafi muhimmanci ba irin sadakan ilimi wanda za a ci gaba da yayata shi. Rawahu Tabarani fil Kabir wa ghairi. Wa ruwiya an Ibn Abbas. Mun dai magana akan, in ka ji malam yana cewa ruwiya, yana nuni akan hadisin na da rauni, amma ma'anan hadisin kamar yadda muka yi magana a baya, za ga duk sun tabbata. Kwaɗaitarwa ne akan yaɗa ilimi, wanda ma abu na farko da aka fara umurtan annabi da shi shine ikra a musulunci. To wayannan ayoyi da hadisai sun wadatar. Wayannan hadisai da ake cewa ruwiya, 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 yana nuni zuwa ga raunin su ne, amma ma'anansu babin ya riga ya tabbatar da ma'anan da ayoyi na Qur'ani da hadisai cikin Bukhari da Muslim da sauran littafai. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم العطية كلمة حق تسمعها. Yace mafi madalla da kyauta ka ji wata kalma ta gaskiya, summa tahmiluha, ka haddace ta, ka ɗauke ta, ila akhin laka, zuwa ga wani ɗan uwanka muslimin musulmi, fatu'allimuha iyyahu, ka koya me. Rawahu at-Tabarani fil Kabir wa yushbihu an yakuna mawqufan. Wa ruwiya an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ala ukhbirukum anil ajwad al ajwad, in faɗa muku wane ne yafi kowa kyauta? Qala Allahu al-ajwad al-ajwad, Allah shi yafi kowa kyauta. Wa ana ajwad waladi Adam, cikin ƴaƴan annabi Adam kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi yafi kowa kyauta. Wa ajwadukum min ba'di rajulun allama ilman fa nashara ilmahu, wanda kuma yafi kowa kyauta bayana shine wanda ya koyar da ilimi, ilimin nan ya yaɗu. Yub'athu yawmal qiyamati ummatan wahdahu, ranan alkiyama za a tada malami shi kanshi shi kaɗai al'umma ce. Wa rajulun jada bi nafsihi lillahi hatta yuqtal, wanda yafi kowa kyauta na biyu shine mutumin da ya ba da rayuwar shi don Allah har aka kashe shi. Yadda sojojinmu da 'yan sandanmu da jami'an tsaronmu suke sadaukar da kawunansu, iyayensu na son su, wa'insu ma har suna da mata, suna da 'ya'ya, wa'insu ma har za a kashe su ɗin sai a yi ta sakayawa kafin a sanar ma da iyalan nasu, abubuwa na ban tausayi, wanda su kuma sun san cewa sun shiga wannan aiki ne domin mu mu kwanta mu yi bacci da ido biyu. To babu abin da ya fi wannan banda yaɗa ilimi irin wanda ya ba da rayuwar shi domin sauran mutane su kwanta su yi bacci da ido biyu. Allah ya tsare mana ƙasanmu, Allah ya tsare mana jami'an tsaronmu. Rawahu Abu Ya'la wal Baihaqi. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من رجل ينعش لسانه حقا, babu wani mutum wanda harshen shi ke faɗin gaskiya, yu'malu bihi ba'dahu, wannan gaskiya da ya faɗa wa mutane a ci gaba da yin aiki da wannan gaskiyan bayan ba shi, illa jara lahu ajruhu ila yawmil qiyamati, Face ladan wannan ilimi da ya karantar ake aiki da shi ya ci gaba da gudana har zuwa ranar tashin alkiyama. Summa waffahu Allahu thawabahu yawmal qiyama, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mai ladan shi a ranar tashin alkiyama. Wa rawa Ahmad bi isnadin fihi nazar, walakin al-usul tu'addiduhu. Malam ya ce wannan isnadi akwai dubi akai, amma dai usul na addini sun tabbatar da haka, cewa ilimi sadaka jariya ce. Qawluhu yan'ash ay yaqulu wa yadhkur, shine yan'ash. Wa ruwiya an Abi Umamah radiyallahu anhu. Wannan hadisi ingantacce duk da yake fara da ruwiya, amma kuma ya zo ta fuskoki mabambanta. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul arba'atun tajri alaihim ujurahum ba'da al-maut. Akwai mutane huɗu ko da bayan sun mutu ladan su na ci gaba da gudana. Na farko shine rajulun mata murabitan fi sabilillah, mutumin da ya mutu yana tsaron dako don ɗaukaka kalmar Allah, don kare ƙasa ta musulmai, don kare al'umman musulmi, ya ba da rayuwar shi har ya mutu a wurin jihadi ko wurin tsaron ƙasa. Wa rajulun allama ilman fa ajruhu yajri alaihi ma umila bihi. Na biyu, bayan jami'an tsaro ana lissafin waɗanda ladan su ke ci gaba da gudana, akwai jami'an tsaro waɗanda suke tsaron dako, suke karewa kada maɓarnata su shigo su yi mana ta'asa. Wato kamar da abin da ya shafi jami'an tsaro, kada mutane su dinga ɗauka kamar rashin gata shi yake sa mutum ya shiga aikin soja ko aikin ɗan sanda. Aiki ne mai daraja a wurin Allah. Kuma yadda mutane suke gani, abubuwan da ake gani akan hanyoyinmu, wa'yansu daga cikin jami'an tsaron, ban ce sojoji ba, ban ce 'yan sanda ba, ban ce civil defense ba, ban ce ko masu waye, ban ce ba, amma ce wa'yansu, don haka ban ambaci kowa ba. Da za a ga cewa la'alla wa'yansu su yi abin da yake ba daidai ba, la'alla wa'yansu su tsaye da masu mashin su karɓi abin da bai dace ba, la'alla wa'yansu su tsaye da masu mota su karɓi abin da bai dace ba, mutane su yi ta ƙorafi suna ɗan zage-zage dai da sauransu. Kaga wannan abin da ake gani ɓanna ne, ƙwarai ɓanna ne ɗin, kuma bai kamata ba, kuma bai halatta ba. Amma kaga a wannan ɓarnan da kake gani, ita kanta wannan ɓarnar tana da ranarta. Domin idan da akwai waɗansu shakiye da suke so su yi ƙwacen waya ko suke so su yi ta'asa, sai ya zamana da akwai road block ɗin jami'an tsaro a kusa da wurin, to dole su bar wurin su nemi inda za su yi ba dai nan ba. Kaga ko da ana yin ba daidai ba, a nan dai ba za a yi ba daidai ɗin ba. Haka duk yadda abu ya lalace, duk yadda abu ya lalace, lan yuslihan nasa fawda la sarata lahum. Kaga hayaniya babu jagorori, to ba zai taɓa gyara mutane ba. Abubuwan da mutane suke kokawa da shi na cewa an zalunce su, amma kuma akwai wani tsari da ake tafiya a kai. To wannan tsarin da ake tafiya a kai, mu koma zuwa ga Allah, Allah ya daidaita mana al'amuranmu. Amma ya zamana a ce ranan da babu tsarin, to ranan ne mutane za su yaba wa aya zaƙi. Duk ƙasashen da kaga an zagi shugabanninsu an ce ba su iya ba, da suka yi tawaye ɗin me ya faru? Muna nan aka zagi Gaddafi, aka zo aka kashe shi, aka yi mai kisan gilla. Mutanen da ake raba musu kuɗi, ake raba musu gidaje da motoci kyauta. To yanzu kuma fa, yanzu kuma suna kashe junansu. Wannan zai ɗau bindiga ya ce Allahu Akbar, sannan ya harba ɗayan shi, shi ma ɗayan ya ɗaga ya ce Allahu Akbar, sannan ya harba ɗayan. Aka zo ka kalli ƙasar Siriya, abubuwan da suka faru, rayukan da aka rasa. Ka kalli ƙasar Sudan, mutane ne wanda duk ya je Sudan Wato ba zai taɓa tsammanin 'yan Sudan za su ɗau makami su yaƙi junansu ba. Ba za ka taɓa tsammani ba. Rigar su iri ɗaya ce, jallabiya ce mai wuyan nan wacce muke cewa kowa malam, mai babban hannun nan kowa malam, ita ce rigarsu, da 'yar hularsu ko rawaninsu kinkime mai yadi 50, da kuma takalminsu iri ɗaya, maganansu iri ɗaya, komai nasu iri ɗaya, addininsu ɗaya. Idan ma da akwai, na'am, hatta ƙira'arsu, wato 'yan Sudan suna da wani unique murya. Wannan muryan kana ji ana karanta Ƙur'ani da wannan muryan, ka san ɗan Sudan ne. Su kaɗai suke da wannan unique murya ɗin. Ana nan, ana nan, waɗanda ba musulmai ba da suke kudanci suka ce za su ɓalle. Aka ba su ƙasarsu, suka yi tasu ƙasar, waɗanda su majoratin su ba Larabawa ba ne. Amma fa da akwai Larabawa da yawa cikinsu fa, akwai fa musulmai da yawa cikinsu, amma dai majoratin za a ce ba Larabawa ba ne. Da suka ɓalle ɗin, suka ga cewa su za su fita daga mulkin Larabawa. Da suka koma aka yi Southern Sudan, sun zauna lafiya har yau? Ai ba musulmi ba ne ba ko? Amma sun zauna lafiya? Ba su zauna lafiya ba. Ba su zauna lafiya ba. To sai aka bar musulman a arewa ko? Suna kallon 'yan kudun suna cewa ba dai kun ɓalle ba, gashi nan mun bakku za ku ci kanku. To ana nan, ana nan, sai shaiɗan ya kewayo arewa ita ma. Ya zo wurin arewawa. Su ma hakan nan ya wawaitar da su, suka shiga halin da suke ciki a yanzu. Aka ce biredi ya yi tsada. Allah ya ji kanmu 'yan Najeriya ba, wallahi ya hawa ya sauka mu ce Allah ya ba mu kuɗin siya. Eh, aka ce biredi ya yi tsada, aka fara rikici akan biredi. Banda a irin ƙasashen Larabawa, ina ake wa biredi subsidy? Su fa ƙasashen nan Larabawa fa biredi fa ana mai subsidy fa, da akwai subsidized bread. Eh, lokacin muna makaranta, kuma ma shi subsidized ɗin ma ya ma fi lafiya, dan na shi irin whole abin nan alkama ne da take cikakkiya, ba wai irin farin biredin nan wanda aka surfe ba, ba na fulawa ba ne, na alkama ne mai kyau ɗin, da dusan alkaman da komai, ya fi lafiya. Muna makaranta haka za mu je mu siyo da yawa, mu zo mu adana shi, mu sa shi a firij ma ya yi ƙanƙara. Sanda duk ake buƙata a ɗauko a tada shi ya zama sabo, a ci gaba da amfani da shi. Gwamnati ce wa biredi subsidy. Ka zo ka siya ko na nawa kake so, ya rage naka, ka ci iyakan cin shi, cin ka an mai subsidy. Ga mai subsidy yana nan, za ka samu duk yadda kake so. Ga kuma mai tsadan in kana so shi ma ka je ka siya. Ana nan suka ce to biredi ya tashi, shugaban ƙasansu ya zalunce su, suka yi tawaye, aka hambare shi. Yanzu ƙasar tana nan ta hambare. Ka kalli ƙasar Yaman, shugaban ƙasansu yana masallacin Juma'a aka cillo mai bom, suka toya shi, ya je jinya a Saudi Arabia ya dawo, ƙarshen ta dai ya rasu. Har yanzu Yaman ɗin ba su zauna lafiya ba, kai 'yan Shi'a ma sun ƙwace ƙasar. Kaji wata sabuwa kuma. To duka waɗannan abubuwan da suke faruwa, idan mun ga abubuwa suna lalacewa irin haka, mu koma zuwa ga Allah, mu riƙe Alƙur'ani da sunna, mu ci gaba da karantarwa, mu ci gaba da nuna wa mutane daidai, mu ci gaba da yin haƙuri. Kaga halin da ake ciki a yanzu, wallahi in dai mu mu ne dai, mu ɗin nan da ni da kai da kai da ke, in dai mu ne, to ba za mu gyara Najeriya ba. Domin dukkanmu halinmu ɗaya, dukkanmu halinmu ɗaya, daga saman har ƙasa. Duk abin da ga ana yi a sama, ƙasan ma ta fi illa. Yanzu in kai wasa bayan isha'in nan, in unguwanku da almajirai, wata rana in ka fita za ka tarar wani almajiri an biyo shi da gudu, ‘yan uwan sun mai duka. Wai an shigo layi, sai almajirai su shigo kamar su bakwai. In suka shigo sai a ce to kowa ya shiga kowane gida, a rarrabu, kowa ya shiga, duk abin da aka samu sai a zo a haɗa sai a raba. To shi wancan ya sa'a da ya shiga can gidan da aka ba shi sadakan abinci, aka ɗan sa nama ko kifi.
Shi kuma wancan lami aka bashi. Wannan da ya ga nashi da nama ko kifi ya ɗauka tun daga zaure ya lunƙume, abokanan suka gane, sai ga an bi shi da gudu a mai duka a ce ya yi cuce. Ko kuma yara ne, za ka je gida da akwai yara gidan, 'yan samari, 'yan sakandare da 'yan firamare, sun kai su 10 ko su bakwai ko su biyar. Sai ka ce ku nawa ne? Mu kaza ne. To sai ka ɗauko ₦10,000 ka ce gashi, ina babban ku? Gashi nan, je a raba muku. Don aka yi wasa babban sai ya ɗibi nashi, sannan kuma ya je ya kai kuma a raba da shi. Da Allah ba haka ba ne? Ma'aikatanmu duk ba haka ake ba a ma'aikatu, da ƙanana da manya, abubuwan duk haka suke. Sai kaga wanda yake an amince da shi sosai 100% daidai gwargwado, sai kuma ka gani inda zai samu dama, abin kuma ba daɗin ji. To Allah shi ne kaɗai ya san yadda zai gyara mana wannan al'amurra, amma mu yi abin da Allah ya ce mu yi, mu bar abin da Allah ya ce mu bari, mu ga ikon Allah. Shikenan, kowa ya tafi ya aiki shi kaɗai, ya je ya aiki. Kowa ya yi abin da Allah ya ce ya yi a inda yake, ya bar abin da Allah ya ce ya bari a inda yake, mu gani. To inda a ce duk in mun tashi duka gaba ɗaya za a yi kuwa Najeriya duk mai haka, gobe Najeriya ta gyaru. Goben nan automatically ta gyaru. Ba ana sanarwa ba ne a ƙasar Koriya ne aka ce da akwai toll gate da ake wucewa ana biyan kuɗi, shikenan sai kwamfutan wurin ta lalace, shine aka buɗe gate aka ce to kowa ya wuce, amma kwamfuta ta lalace, da Allah kowa duk wanda ya wuce ya sanya kuɗi a account ɗin gwamnati. Aka ce mutane suka dinga wucewa suna sa kuɗi a account ɗin gwamnati, babu kuma wanda ya biyo su ko ya ɗau lambar su. An ce kawai tunda dai kwamfutan ta lalace sai ka biya za ta ɗaga ka wuce toll gate ɗin. To kwamfuta ta lalace, kawai aka ɗaga toll gate aka ce kowa ya wuce, amma in ka wuce ka biya kuɗin. Kuma aka dinga biya, kuma aka dinga biya. To mu ana maganan cewa ne ma kama biya kuɗin ma ba za ka biya ba. Da mai biyan inda daman da yadda zai yi, in ana biyan 100 ya biya 50. Shi kuma wanda zai karɓa ɗin ya karɓa 50 ɗin ya ce amma ni zan riƙe receipt ɗin. Kaga macuta ko? Shi wanda ya zo an ce ya biya 100, sai ya ce bari ya ba da 50, sai ya ce to kawo 50 ɗin ka wuce amma ba receipt, ya ce na ji. Ha, wato taron ɓarayi kenan. Shi ya wuce ya biya 50, shi kuma wancan bai ba da receipt ba ya cinye 50 ɗin. Kaga wancan ya ci 50 ɗin gwamnati, shi ma wancan ya ci 50 ɗin gwamnati, duk sun ci 50 50. Allah ya sauke. Haka al'amari na jami'an tsaro da muke gani, abubuwa da muke gani wanda za a iya ce babu daɗi, hakan nan dai za mu ci gaba da yin addu'a, mu yi ƙoƙarin gyarawa, muna karantarwa, kuma an samu ci gaba matuƙa gaya. Wallahi matuƙa gaya an ce ba kamar sanda muka taso ba. A yanzu halin da ake ciki, duk wani barrack da ka sani a cikin Kaduna, ko na 'yan sanda ko na sojoji ko na waye, za ka gani akwai masallatai, akwai makarantun Islamiyya, akwai hadda a ciki. Da Allah jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Amma sanda muka taso, kaddara kaman shekaru kama ce 80s, barrack barrack ɗin da muke da shi a 80s da akwai makarantun hadda? Islamiyoyin yawanci sai sun fito daga barrack sun shiga cikin gari Islamiya. Amma yanzu a gani an yi masallaci a cikin barrack, kuma an yi azuzuwa guda uku, ana kuma karantar da yara. Da azumi kuma za a ga ana tafsiri a cikin barrack. To ashe dai ana matsawa gaba. In Allah ya yarda za a kai inda ake so a kai. Su ma kuma jami'an tsaro Allah ya ba su ikon haƙuri da juriya akan talauci ɗin, akan babu ɗin, har mu samu ƙasar tamu ta gyaru. To lalle wannan mas'ala ta, duk da yake muna magana ne akan yaɗa ilimi, amma hadisi ya zo ya maimaitu akan waɗanda ake gudanar musu da ladansu, da akwai waɗanda suke ba da tsaro ga al'umma. Shine ya ce rajulun mata murabitan fi sabilillah Wa rajulun allama ilman fa ajruhu yajri alaihi ma umila bihi, mutumin da ya karantar da ilimi ladan na gudana matuƙar ana amfani da ilimin. Wa rajulun ajra sadaqatan fa ajruha lahu ma jarat, mutumin da ya sadaka jariya ladan nan na nan gare shi matuƙar tana nan. Wa rajulun taraka waladan salihan yad'u lahu, da mutumin da ya bar ɗa na ƙwarai yana mai addu'a. Rawahu al-Imam Ahmad wal Bazzar wa Tabarani fil Kabir wal Awsat, wa huwa sahihun mufarraqan min hadisi ghairi ma wahidin min as-sahabati radiyallahu anhum. Faslun addalu ala alkhairi kafa'ilihi. Fasali zai magana akan wanda ya ce a yi abin arziki, to da shi da wanda ya yi abin arzikin ladan su ɗaya. An Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Wani mutum ne an yi shirin za a tafi jihadi, sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yastahmiluhu, yana cewa ya Rasulallahi, ni ma a ɗauke ni yadda ake ɗaukan kowa, to ni ma ya Rasulullahi, ni ma a ɗauke ni. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innahu, na'am, faƙala, mutumin ya ce innahu qad ubdi abi, ya Rasulullahi, na rasa abin hawa na, shine ubdi abi, ko abin hawa na ta karye, ko abin hawa na ta samu larura, don haka ban da abin da zan hau mu je jihadi, ya Rasulullahi a taimake ni. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda kai abin hawanka ya samu matsala, fa'atif i'ti fulanan, ka je wurin wane, shi yana da abin hawa. Fa'atahu, sai wannan sahabin ya je wurin wane, fa hamalahu, wannan wane din ya bashi abin hawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Kaga annabi ne ya ce ka je ka yi, shi kuma mutumin din yayi, dan haka dukkan su kowa ya samu lada. Kaga akan mutum ɗaya mutane biyu sun samu lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa wane ya ba wane abin hawa, ya samu lada. Shi ma wane ɗin da ya ba wane abin hawa ya ce ka je jihadi da abin hawan nan, shi ma ya samu lada. Akan mutum ɗaya mutane biyu sun samu lada. Falahu mithlu ajr fa'ilihi aw qala amilihi. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Qawluhu ubdi abi, wannan luga ne, huwa bi dhammil hamza wa kasr dal, ya'ni zala'at rikabi, abin hawa na ta gajiya. Yuqalu abda'a bihi idza kalat rikabuhu, ana cewa abda'a bihi idan abin hawan shi ta gajiya, aw atibat, ko ta mutu, wa baqiya munqati'an bihi, ya kasance akan hanya, hanya ta yanke ne ba yadda za a iya karasa, sai a ce ubdi abi kenan, abin hawa na ya gaza. وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, fasa'alahu, ya roƙe shi, faƙala, ya ce ma indi ma utikahu walakin iti fulanan. Annabi ya ce to ba ni da abin da zan baka, amma tafi wurin wane. Fa'atar rajula fa'atahu, sai ya je wurin wane ɗin, sai wane ɗin ya bashi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دل على خير فله مثل أجر فاعله أو عامله. Duk wanda ya nuni zuwa ga alkhairi, kace a yi abu aka yi, kana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi wa rawahu al-Bazzar mukhtasaran addalu ala alkhairi ka fa'ilihi, wa rawahu at-Tabarani fi al-Kabir wal Awsat min hadith Sahal ibn Sa'ad. Wa an Anas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم الدال على الخير كفاعله. Duk dai hadisi ne sananne, duk da yake wannan isnadin shi ana magana a kai, amma dai duk ma'anan shi ne muka karanta tun daga cikin Sahihi Muslim har zuwa sauran littafan. Wallahu yuhibbu ighathatan lahafan, Allah yana son taimakawa wanda yake cikin damuwa. Rawahu al-Bazzar min riwayat Ziyad bin Abdullah an-Numairi wa qad wuthiqa wa lahu shawahid. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من دعا إلى هدى، duk wanda ya kira zuwa ga ayi abin da yake wannan abin shiriya ce ga al'umma, kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu, yana da lada kwatankwacin ladan waɗanda suka bi shi. To wannan karatu ai ba abin da ya bari kenan.
Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kira zuwa ga abin da yake wannan abin shari'a ne, ba ɓata ba ne. To shari'a ai sallah ce kaɗai shari'a? Azumi ne kaɗai shari'a? Aikin haji ne kaɗai shari'a? Sadaka ne kaɗai shari'a? Aikin gayya ba hudan ba ne? Kwalbatin unguwanku ta toshe, ruwa yana yin ambaliya, yana ɗaya kwalta, kwalta ba ta quality. Ka kira mutane ka ce a zo a yashe kwalbatin nan, a kwashe dattin nan, a je a zubar a bola, ruwa ya samu wurin wucewa. Ai yanzu ɗin nan da'a ila hudan ai yana ciki. Ai da akwai abubuwa da dama waɗanda mutane suna rena su, amma waɗannan ayyuka na alkhairi da ake renawa yana kai mutane aljanna cikin sauƙi. Mu tsaya mu duba abubuwan duk da muke buƙata. Shi malam yana limanci, malam yana wa'azi, abin da zai iya kenan. Kai kuma likita ne, ka tattaro abokananka likitoci ka ce to mu dinga yin wani tafiya na ba da gudunmawan magunguna ko kuma duba marasa lafiya kyauta. Mu yi wani outreach, wani medical outreach da za mu dinga yi ko da kwana 2 ne a ƙarshen wata na fi sabilillahi. Duk kwana 2 a ƙarshen wata mu ɗan duba albashinmu, ko mai 500, mai dubu kaza ya kawo, a ɗan siya 'yan magunguna, mu duba mutane kyauta, mu rubuta musu prescription, wanda ba za mu iya ba su ba su je su nema. Ai wannan in ka tattara 'yan uwanka waɗanda suke likitoci suka yi wannan aikin, ai an taimaka. Ko kuma yau ɗin nan kai injiniya ne, ko kuma kana zane ne na gidaje, ka tallata cewa to duk inda za a yi makarantar islamiyya ko kuma za a yi masallaci ko wani abu na alkhairi ko gidan marayu ko menene za a yi, shikenan kuma kun yi group za ku dinga yi fi sabilillah. Ko kuma bola ce ake zubarwa akan hanya, ka kira abokananka, a samu birkilaya ko kuma mesi wanda ya iya aiki, a ce ya zo ya duba wannan bolan da ake zubarwa akan hanya bai dace ba, yaya za a ɗan ɗaga bulo ko da kos 5 ne, a ɗan kewaye wurin nan, a yi mai ƙofa inda za a dinga zuba bolan yadda ya dace, abin ya ɗan dai a ɗan dai killace ta dai. A zo a ƙirga a ce eh to bulo 500 zai isa a yi wannan, siminti kaza zai isa a yi wannan, yashi kaza zai isa. Wanda zai kawo tifan yashi ya kawo, dubu ɗari da nawa, 40 ne ko 50 ne, ya kawo, wanda zai kawo bulo ya kawo, wanda zai kawo siminti, sai a ga kun ɗan gyara, wani ma ya zo ya fenti a wurin. Wannan ai da'a ila hudan ne ai. A'a, borehole ne ake buƙata, wannan wurin layin nan duk babu ruwa, in za a sha ruwa sai an kewaya layin baya ana wahala. Idan za a buƙaci a yi wani borehole ɗin ne, in wancan ne za a janyo a yi wani tanki a nan, a tsaya a duba a gani. A'a, fitila ce wanda ake buƙata, wutar lantarki ba ta isa, ana buƙatan sola a nan wurin, ɓata gari suna zama suna shaye-shaye. To yaya za a sanya haske a wurin su daina zama a wurin? Duka irin waɗannan ayyuka na alkhairi. A makarantar islamiyya ne, ka kira abokanan ka ce ku zo mu sai exercise book guda 1000. Kawai aikin da kuke so ku yi kenan, ku je ku raba wa yara a dinga yin rubutu. Ha, ku je makarantar boko ne, suna da textbook na mathematics ko na English ko kuma ɗan dai littattafai na stories haka na yara ko novel ƙanana hakan nan, a siya a je a raba yara su yi karatu. Duka wannan wato in aka dinga lissafin man dalla ala khairin ko ala hudan, ba fa wa'azi ne kaɗai hudan ba fa kenan fa. Duk wani aiki na lada hudan ne. Shi ma mai wa'azi irin nashi hudan ɗin da ya iya kenan. Wani kuma shi kuma nashi hudan ɗin da zai yi, zai kalli kawai limamin su ne, ya ga limamin nan Allahu akbar, bawan Allah. Ɗan shago gare shi gashi nan ba a ciniki sosai, amma kullum shi yake mana limanci, wuyan rigan shi ta yage. Kawai ya je ya ɗinko wa liman kayayyaki, riga da wando, ya ne seti biyar, ya ce liman muna son in ka tsaya a gaban mu za ka yi mana fadanci a gaban Allah, mu ganka fes, mu tura ka gaba ka roƙan mana Allah, mu ganka fes ka fito. Yi mana shi ma ai duk dalla ala hudan ne. Duka irin waɗannan ayyuka na alkhairi a dinga yin ƙoƙari ana kwatantawa, ba su da iyaka ne. Amin malam. Allah ya ba mu ikon kwatantawa, iyaka abin da za mu iya fayyacewa mutane kenan. Man da'a ila hudan, duk wanda ya kirayi mutane a zo a yi wani abu na shari'a.
Ko bola ce za a tattara, kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'a. Da akwai wa'ansu shekarun baya, an dan kwana biyu, na taɓa jin wa'ansu samari su kuma wani gangami kawai suka yi, operation yi wa mahaukata wanka. Su kuma kawai samari ne sun ƙoshi malam, sun ci sun ƙoshi, sun yi ƙarfi malam, suka haɗa kuɗi suka sai sabulai da soso, ƙosassu ne malam, sai ya samu mahaukaci su bi shi da gudu, su kama shi, su ɗaure shi, su mai aski, su mai gyaran fuska, su mai wanka tas, su goge mai ƙauje, su yanke mai ƙumba, su gyara shi tsaf, su sa mai riga, su ta sake, sai bi gaba. Shi kan tsaya kalli kan shi ya ce, amma waɗannan sun fi na hauka. Su kuma operation yi wa mahaukaci wanka suke yi, shi kuma yana ganin su ne mahaukatan. To su ma wannan da suka yi sun kyauta ai. Duk ayyuka ne na alheri. Duk wani abin da za a samu kai a ba da gudunmawa jama'a. Al'umma suna buƙatan alkhairi. Wani fa kawai zai zauna ne ya tunani ya ce, kai, in aka yi abu kaza fa alkhairi ne, to sai ya tuntuɓi waɗanda suke gaba da shi, in an yi kaza ba laifi? Eh, ba laifi. To sai ya nemo abokan aiki, sai ya ce to a je a yi. Amma lalle tuntuɓan na gaba yana da muhimmanci, dan kada kuma ka ƙirƙiri wani abin da kana tsammanin alheri ne ya zamo ɓarna ne a cikin al'umma. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Yace la yanqusu zalika mislu ujuri man tabi'ahu, la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ism mislu asami man tabi'ahu. To shi kuma wanda ya kiraye mutane zuwa ga bata, suna zaune kalau, ya zo ya kawo musu wani bet su je su ta yin caca akan, har caca ake har akan gudun kare. Eh wallahi, wai sai ka je, ni ina ce cacan akan ƙwallo kaɗai ake yi, bet akan ƙwallo, ashe akwai waɗanda sun kai inda suka kai har karnuka da ake race na karnuka, da akwai wanda shi ma yake zuwa ya bet akan kare. Ɗimuwa bisa ɗimuwa kenan. To shi kuma wani ya je ya koya musu bet, abin da ya kawo kenan unguwan ana zaune ƙalau. Misla asami man tabi'ahu, yana da zunubi kwatankwacin zunubin wanda ya bi shi, la yanqusu zalika min asamihim shay'an, wannan bai tauye komai daga zunubansu. Rawahu Muslim wa ghayruhu wa taqaddama huwa ghayruhu fi babil buda'ati bil khair. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, qala allimu ahlikum al khair. Ma'ana ku tsamar da kawunanku da iyalinku daga wuta shine ku koya wa iyalanku alkhairi. Rawahu al-Hakim mawqufan wa qala sahihun ala shartihima. Sai babi na gaba, at-tarhibu min katmil ilm. Na so da za mu kammala waɗannan gabaki ɗaya har mu kai, wato lalle sai mun ƙara mako ɗaya. Ina so mu ga har mun kai kitabut tahara, amma dai mu ci gaba da wannan ɓangare na neman ilimi. At-tarhibu min katmil ilm. Yadda malam ya kwadaitar da mu a yada ilimi, yanzu kuma zai tsoratar da mu game da ɓoye ilimi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man su'ila an ilmin, duk wanda aka tambaye shi wani ilimin da ya sani, ba fa sai babban malami ba, iyakan abin da ka sani aka tambaye ka, fakatamahu, ya ɓoye ilimi, uljima yawmal qiyamati bil jamin min nari, ranar lahira za a yi mai linzami na wuta. Shine ka ji mai ta'alimi yana cewa in katamtal uluma uljimta yawmal in katamtal uluma unsita hatta la tura ghaira jahilin wa balidi, thumma uljimta yawmal qiyamati naran wa talahabta bil azabi shadidi, in ji mai Ta'alimul Muta'allim ko. رواه أبو داود والترمذي وحسنه وابن ماجه وابن حبان في صحيحه والبيهقي، ورواه الحاكم بنحوه وقال صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. وفي رواية لابن ماجه قال ما من رجل يحفظ علما، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutumin da zai haddace ilimi, fayaktumuhu, amma ya ɓoye ilimin, yana ganin ana yin ba daidai ba a cikin family, za a yi biki, za a yi ɗaurin aure, za a yi wani sha'ani, ana zaune ana yin ba daidai ba, amma kuma ya ɓoye ilimin. Ya zamana ya yi ilimi amma familin su, dangin shi, makwabtan shi ana ta ta'asa, shi wai ba ruwan shi kawai, I don't care attitude. Illa ata yawmal qiyamati maljuman bil jamin min narin, face ranar alkiyama ya zo da linzami na wuta.
Inda a ce kowa yana aiwatar da abin da ya sani, kowa yana faɗakar da mutane gwargwadon abin da ya sani, ai da mun samu sauƙi. Kowa ya ba da nashi contribution ɗin, sai ya ga abubuwa sun daidaita. Amma wani idan ya zo ya tarar ana ɓarna, kawai sai ya bar gidan, ya ce shi yau ba zai kwana ba a gidan, ya bar musu gidan. Dan menene? Kafin ya tafi ya zo ya ce musu abin da kuke yi bai dace ba, babu kyau, a ce me ya Ustaz, ya ce eh, an ji ɗin, ya tafi, ba dai ya isar ba. To cikinsu ana nan Allah zai tashi wanda zai ce mutumin nan ya fi ku gaskiya. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shiryu. Wa an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man katama ilman aljamahu Allah yawm alqiyamati bil jamin min nar. Duk wanda ya ɓoye ilimi, ranar lahira Allah zai mai linzami na wuta. Ai kaga wannan duk ba aya bace ta Qur'ani? Wa idh akada Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ai aya ce. Allah ne ya riga, wannan alƙawari ne, Suratu Ali Imran. Alƙawari ne cewa waɗanda Allah ya ba ilimi dole su bayyana ilimi. Ka yi karatu, to kai baka da excuse. Duk wanda ya yi karatu to bai da wani excuse, dole ya kira zuwa ga wannan ilimin. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim wa qala sahihun la gubara alai. Yace wannan hadisi ne ingantacce, babu ƙura a game da shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan za mu ga isnadin shi akwai magana akai, amma ma'anan shi dai duk shi muka faɗa a baya. Man su'ila an ilmin fakatamahu ja'a yawmal qiyamati muljaman bil jamin min nar. Wanda aka tambaye shi ilimi ya ɓoye, ranar alkiyama zai zo da linzami na wuta. Kaga duk mun karanta shi baya, ya inganta. Wa man qala fil qur'ani bi ghairi ma ya'lamu ja'a yawmal qiyamati muljaman bil jamin min nar. Wanda ya fassara alqur'ani ba da ilimi ba, ya faɗi ra'ayin shi bai sani ba, ranar lahira hakan nan zai zo da linzami na wuta. Rawahu Abu Ya'la wa ruwatuhu thiqatun muhtajjun bihim fi sahihi. Rawahu at-Tabarani fil Kabir wal Awsat bi sanadin jayyid بالشطر الأول فقط. وروي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كتم علما مما ينفع الله به الناس. Duk wanda ya ɓoye ilimi wanda mutane za su amfana da shi, fi amri dini, al'amarin addini, aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil jamin min narin, Allah zai mai linzami na wuta. Qala al-Hafiz al-Mundhiri, shi mawallafin wannan littafi, ya ce: wa qad ruwiya hadha al-hadith duna qawlihi mimma yanfa'u Allahu bihi an jama'atin min as-sahabati ghayra man zukira. Yace wannan hadisi fa ya kusa kaiwa hadisi mutawatiri. Minhum Jabir bin Abdullah wa Anas bin Malik wa Abdullah bin Amr wa Abdullah bin Mas'ud wa Amr bin Abasa wa Ali bin Talq wa ghairuhum. Sahabban da suka rawaito wannan hadisi ba za su kirgu ba. Duka da yake nuna mana cewa lalle a isar da ilimi, kar mu zauna mu ga ana yin barna, ana bid'a, ana shirka, kuma mu shiru. Duk wani wanda kaga zai bid'a ko zai yi shirka, wannan ba a compromising a kai. A gida ne ka gani, ƙannanka ne, cikin ƴaƴanka ne, cikin surukanka ne, cikin iyayenka ne, cikin magabatanka ne, kaga wani zai yi abin da zai fidda shi daga addini, wannan babu sassauci. Eh, wane, eh, wannan abun da kake zai raba ka da Allah, ka bari. Duk abin da zai faɗa ya rage nashi. Ce ni zaka faɗa wa Allah menene menene, ya rage nashi. Aka faɗa haka, aka faɗa wa annabawa. Amma wallahi wannan kalmar da ka faɗa ne sai ya je ya kwana da ita. Ai gaskiya tana da wannan ƙarfin, sai ya je ya kwana da ita, kuma sai ya tabbatar an kafa mai hujja. In ya ci gaba ya rage nashi, amma ba a yin barna a yi shiru. وروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا لعن آخر هذه الأمة أولها فمن كتم حديثا فقد كتم ما أنزل الله. Yace idan lokaci ya kai wanda mabiya za su dinga zagin magabata, to nan fa lokacin babu uzuri, kowa ya tashi ya wa'azi. Duk wanda ya ɓoye wani hadisi to ya ɓoye abin da Allah ya saukar.
Rawahu Ibn Majah wa fihi inqita'un, wallahu a'lam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: mathalu alladhi yata'allamu al-ilm. Ga misali, kaga wannan hadisi ne ingantacce. Misalin wanda ya je nemo ilimi, akalla ya je higher Islamic, kaga dai in dai mutum dai yayi sauka ya samu na sallah ko? To bayan sauka sai ya je higher Islamic, ai kaga ya kori jahilci. Shi sauka an samu na sallah kenan. Idan kuma aka je aka yi higher Islamic, to an je yaƙi da jahilci, an yaƙi jahilci. To wannan hadisi yake cewa duk wanda, a misalin wanda ya nemi ilimi, thumma la yuhaddisu bihi, amma bai karantar da wannan ilimin, kamasalil ladhi yaknizul kanza thumma la yunfiquhu, to kaman misalin wanda yake taskace dukiya ne baya fitar da dukiyan da ya taskace, wanda shi kuma mai Allah ya ce game da shi? Wallazina yaknizuna dhahaba, na'am, wal fiddata thumma la yunfiqunaha fabashshirhum bi'adabin alim. Ka gani, wannan azabar su kenan. To shine kwatankwacin wanda ya nemi ilimi yake ɓoyewa, baya isarwa, shi baya karantarwa, yana ganin ƙauyanci ne. Wannan kuma kira ne ga ɗalibanmu na jami'o'i. Idan kana so ka je ga an cika faculty a jami'a, to ka je ɓangaren da Islamic studies yake, za ka ga ɗalibai cike, maza da mata, masha Allah. Amma ka dawo ka buɗe makarantar Islamiyya ko ka buɗe higher Islamic ko diploma, ka ce kana so ka samu graduates su zo za ka ɗauke su karantarwa, za ka nema ka rasa. Kuma ko nawa ka sa, in dai kana so ka samu wanda za a tsaya su yi aikin. To in kuma ka samu wanda za su yi, to ka tabbatar cewa sun zo transit ne. Duk inda ka ga malamin Islamiyya, illa ƙalilan, transit ya je yi, yana ɗan samun wata dama zai cille. Wallahi kuwa, duk inda ya ga malamin Islamiyya, to la'alla 90% ɗinsu transit ne. Eh, transit ne kawai, sun zo ne dai za dai su ɗan yi ne dai saboda dai yanayin garin dai sa ɗan samu dai na sabulu, daga nan za su falle su ƙara gaba. To in kuma ka duba su, za ka ɗan ce nasu da ɗan sauƙi-sauƙi ko? Saboda me? Saboda kuɗi suka biya suka yi karatun, suna sa ran sai an biya su kuɗi za su karantar. To mu dawo inda ake karatu kyauta, karatuttukan zaure, inda ake zuwa ana ɗaukan karatu kyauta, shi malamin zaure ba biyan shi ake ba. To yanzu ka duba, ka kalli shekaru 40 baya, zauruka nawa ake karatun zaure, ake ɗaukan Izziya da Risala da Muktasar a unguwar Sarki da unguwan Kanawa da unguwan Shanu? Wannan dai axis ɗin namu da muke gani, ka ɗauka tun da ma kama koma ka ɗebo har da Badarawa, ka ɗauko unguwar Sarki, ka ɗauki Badarawa, ka tsallaka ka ce har zuwa unguwan Kanawa, unguwan Shanu, wannan axis ɗin haka ka duba, ba za ka iya ƙirga yawan zauruka da malamai ke karantar da Izziya da Risala da Ahalari da Arba'una da sauransu ba. Amma yanzu aka ce ka ƙirgo inda ake da malamai da suka zauna suka duƙufa suna karantar da karatun zaure irin namu dai da ake yi na littattafai, sai ka sha wahala za ka ƙirga. Yawancin zaurukan duk sun mutu. Misali, ni a Tudun Wada nake, nan aka haife ni, nan na taso, kuma nan ne karatun zaure. Lokacin su Allah ya ji rai Malam Abubakar Tureta duk suna nan, su babban malaminmu wurin shi muka yi tafsirin Jalalaini, marigayi a Imam Abdulkarim, limamin masallacin Juma'a Tudun Wada, an waye da shi ko Imam Abubakar Abdulkarim. Wa'annan malamai wa'anda suke malamai ne na zaure, in ka duba mun taso da akwai zauruka bila adadin a Tudun Wada. Yanzu zaurukan da ake da shi da ake karatun Arba'una, Bulugul Maram, Kitabul Azkar, Riyadus Salihina, Ahalari, Ishmawi, Izziya, Zuhudu, Ɗan Ɗarani, sauran wa'annan littattafai dai namu na zaure, in aka ce ka ƙirga su a Tudun Wada, in kai wasa ba za su wuce in yatsun hannunka guda ɗaya ba, wanda a da ba za ka iya ƙirgawa ba.
To su kuma kaga in wayancan 'yan jami'a an ce ba sa karantarwa dan sun biya kuɗi ne, sai an biya su. To karatunmu na zaure ya aka yi lalace? Ya aka yi malaman suna mutuwa, makarantun na mutuwa? Sai an zo lokacin da zaka ce zaka ɗauko risala ka ce a karantar, ka ga abin mamaki, ka nemi wanda zai karantar ka rasa. Ko kuma an zo a ce za a yi tafsiri, a ɗauko Raddul Azhan a yi tafsirin da shi a gani, ka gani kana jan karatun yana jan ka, ana samun matsala. Shi yasa da dama yanzu aka koma kawai in za a yi tafsiri shikenan sai mutum ya ɗauko Ƙur'ani, shikenan idan alaramma ya ja baƙi ya faɗa abin da ya ga daman ya faɗa akan ayan, sai ya haɗo da kissoshi kuma, sai ya ce ya karanta a jarida kaza, a gidan rediyon CNN ma sun ce kaza, ai ya ji labarin wani malami an yi kaza, ai a wata unguwa an taɓa yin faɗa an yi kaza. Shikenan aka gama haɗawa da labaran duniya sai a ce to a karanta aya ta gaba. Allah ya ji kan wani malami a Kano mai ban dariya, ba tare da faɗin sunan shi ba.
Alƙur'ani insha Allah ta'ala za mu tsaya nan a saura hadisi biyu. Bari mu karanta waɗannan hadisan guda biyu.
Za su karantu. Muna da minti 5. Ya yi nisa, hadisin na da yawa. To shi kenan. Dan na so mu ƙarasa babin ne, amma an ce ya yi nisa, shi kenan. To la ba'as, la ba'as. To za mu tsaya nan sai mu tashi a darasi na 21 insha Allahu ta'ala, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda mu karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Ƙasar mu Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mu daga fitintunin dare da rana, Allah ya kare mu daga duk wani abin ki, ya kare mu, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana dukiyar mu, ya tsare mana lafiyar mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Na'am. Na'am, Allahu akbar. Da akwai ɗaya daga cikin manyan mu, Alhaji Aliyu Raba, wanda ba shi da lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Abinda Allah yake, amma abinda ke damun shi Allah ya yaye mai. Wayanda ba su lafiya a cikin mu Allah ya ba mu lafiya gabaki ɗaya. Wayanda kuma suka rasu daga cikin mu Allah ya gafarta musu. Wayanda duk aka yi wa rasuwa, da wayanda muka ji da wayanda ba mu ji, muna addu'a Allah ya gafarta wa mamatan mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.